Bismillahirrahmanirrahim. Tarik kashi na 9. Ya shafi gefen fuskarsa ya fuskar da iska mai zafi. A sa'a guda ya murmusa kaɗan ta gefen kumatunsa. Ka yarda da ni Alhaji, ka kuma kwantar da hankalinka. Yaranku tamkar sun fito sun gama ne. Ka ga yadda na yi ta ƙoƙarin kare su ai wannan tsohon ne ya kwance min aiki gaba ɗaya, amma next time. Make it possible, please, cewar Profesa Bello yana dubansa. Barista Zainab ta yi gaggawar anshewa. Ban ji kayan maganar belinsu ba barista, kana nufin haka yaranmu za su yi ta zama tsakiyar prison har sai wani mugun abin ya faru da su? Very good. Abin da ke zuciyata kenan gaskiya, ka nema mana belin yaranmu in ya so a gama shari'ar suna gabanmu, cewar Hajiya Karima. It's not a big deal. Kwata-kwata na sha'afa ne fa, kaina ya ɗau caji ba kaɗan ba, ina ganin kamar barista can za ta yi sauƙin kai. Ashe ba haka abin yake ba, insha Allah a next zama zan buƙaci belin nasu, in har ba a yi watsi da shari'ar ba ma baki ɗaya. Hakan da ya faɗa ya ɗan sanyaya zuciyoyinsu, daga nan suka yi sallama da juna suka kama hanyar gida. Sai dai zuciyar Alhaji Barau sam ta kasa kwanciya, a take ya yi yunƙurin wani al'amari a ƙasan zuciyarsa. Ya ƙudurta cewa wanda ya tabbatar zai amfane su duk gaba ɗaya. A gajiye sosai ta shigo gidan, motar mijinta da ta hango a harabar adana motocin shi ya sanya ta sakin murmushinta mai tsada. A sa'a guda ta nemi gajiyar da ta shigo da ita ta rasa. Bayan ta gyara fakin ta fito da jakarta a hannu, a daidai lokacin wata yarinya mai shekarun da ba za su haura 11 ba ta fito da sauri ta iso gabanta ta anshe kayan tana faɗin, "Sannu da zuwa Mommy, Daddy ya dawo." Na gode Ruƙayya, na ga motar shi amma shi ne ko ya kira ni ko? Ina handsome nawa, ban ga ya fito ansar jakata ba. Bata kai ga bata ansa ba ta hange shi ya haɗe rai, ganinta ya sanya shi tasowa da gudu yana faɗin, "Mami, kin ga Daddy da Ruƙayya ko? Daga zuwan shi har sun fara tsokana ta." Ta faɗaɗa murmushinta lokacin da idanunta suka sauka tsakiyar kan mai gidan nata. Ta narkar da ido tana duban sa, a sa'a guda tana magana da Jafar wanda ya shige jikinta. "Sorry handsome, manta da su kaji, I'm here for you." Daga haka sauran yaran guda biyu suka fito. Saddam Junior yana gab da shekara 3, sai Fatima mai shekaru 5 da wani abu yanzu. Ta cika fuskarta da foundation, ta zana brows ɗinta yadda ya mata. Ta cika bakinta da jan baki wadda ya haura har saman hancinta. Suna kallon ta duk suka saka dariya, hatta da SS wanda ya ƙaraso ya zauna a gefensu. "Fatima, yaushe za ki daina shirmen kwalliyar nan da Allah, kalle ki kamar aljana fa." Jamila ta faɗa tana dariya. SS ya ƙura mata ido kafin ya maida dubansa ga Fatima wacce ta turo baki idonta sun cika tab da ƙwalla. "Come on, manta da su kin ji, dan sun ga kin fi su kyau ne. Mami, yarinyar nan dama ai kama take da aljanu, kalle ta fa." Rukayya da ta taso da tire mai ɗauke da kwaf da gorar ruwa ta faɗa bayan ta zauna ita ma. "Wait, ina Junior wai?" Ta yi magana tana kalle-kallen inda za ta hango shi. Yana tsaye gefen kujera ya cika ya batse, yana tunanin menene ya hana mamin tasa daga ɗaga shi sama ta jujjuya kamar yadda Daddy ke masa. "La mami, gashi nan ya laɓe bayan kujera." A cewar Fatima lokacin da take leƙa shi, tana ta faman ƙyaƙyalta dariya domin ta manta da nata abin haushin da suka mata. Da kanta ta isa ta kamo shi, ta ɗaga shi sama tana dariya, shi ma dariyar ya saki yana yi ma sauran yaran gwalo. "Oya, a kwashi kayana a kai min ciki, kowa ya je ya yi homework ɗinsa, okay?" Da gudu suka yi ciki in ban da Rukayya da Jafar wanda suka bi su a baya. Alamun girma da hankali duk ya bayyana a tare da su. Ganin shigarsu ya sa ta sauke idanunta a kansa, shi ma ɗin ita yake kallo, bai ce komai ba ya kama hannunta suka wuce sashensa. Bakinta ya kasa rufuwa domin a zahiri zuwan bazata ya musu, haka kuma yau ba Juma'a ba ce, sai dai fuskarta kawai za a kalla a san ta ji daɗin zuwan nasa ba wai kaɗan ba. "Barka da zuwa Mr. SS, ya hanya, ya aiki?" Ta yi maganar a saitin kunnensa cikin wata kasalalliyar murya domin yanayin riƙon da ya mata ya sa maganar na neman dusashewa gaba ɗaya. "Alhamdulillah barista, ya kika ji da shari'a?" "Hmm, ka bari kawai, Allah ne kaɗai ya ƙwace ni yau ɗin nan. Wani lauya ne mutanen suka ɗauka, baka ga yadda yake kayar min da gaba ba wallahi." Ya sa hannu ya zare gyalen da ke kanta, ya tura yatsunta cikin tarin gashinta, a lokaci guda ya fara magana wacce ta fi kama da raɗa. "Come on Angela, kada ki yi saurin karaya mana, I'm sure you are going to win this case insha Allahu, okay?" Ya ƙarashe yana duban ta cikin idanu, yana jefa ta da murmushin nan nasa mai sanya ta ƙara narkewa.
Tana ƙara kewarsa a duk sadda baya nan. "I hope so, ya Sadiq. So, me ya dawo da kai yau? After all ba weekend ba ne." "Surprise!" Ya faɗa lokacin da ya zaunar da ita, ya umarce ta da ta kulle idonta. Ɗaki ya shiga ya fito da wata takarda a hannunsa. Ya iso ya kama hannunta ya ɗora a kai. "There you go, Mrs. SS." Ta buɗe ido tana kallon sa, ya yi mata alamar ta buɗe ta gani da idonsa. Hakan ya sa ta warware da sauri ta fara dubawa. Canjin wurin aiki ne, transfer da kuma ƙarin girma na zama babban manajan Zenith Bank reshen jihar Kaduna. "Ya Allah, you must be kidding me, ya Sadiq." Ta yi maganar da tsananin farin ciki saman fuskarta har tana sa hannu tana toshe bakinta. "No, I'm not, Angela." Ya zauna a gefenta tare da sarƙafo hannunsa a wuyanta yana ci gaba da duban fuskarta. Har kuma a yau babu ɗigon canji da ya samu daga tsantsar soyayyar da yake mata. A hankali ta furta, "Congratulations, ya Sadiq." Ya yi mata kallon ki gyara kalamanki. Ta murmusa sannan ta ce, "Oops, Mr. Manager, now you are talking." Ya saki dariya tare da kwantar da kanta a kafaɗar shi. Wayarta da ta yi ƙara ne ya sanya ta saurin dubawa. Credit alert ta gani har na naira miliyan 1.5. Sai dai babu suna ko wata alama da za ta tabbatar da wanda ya yi depositing kuɗin account ɗinta. Illa wata alamar B da ta fito a wurin da ya kamata sunan wanda ya turo kuɗin ya fito. "Duba ka ga." Ta miƙa masa wayar cike da mamaki. "Wannan fa daga ina?" "Ni ma haka kawai na gan shi fa. Maybe an yi mistake ne wurin depositing ɗin. In dai ba naki ba ne na san za su fitar da abinsu. So don't worry, kin ji?" "Mhm." Shi ne kawai abin da ta iya faɗa. Ta miƙe ta wuce ciki domin zuciyarta ta saƙa mata wani abubuwa kala-kala. Layin Buzu mai gadi take kira ya kai sau 10 amma babu alamar zai ansa kiran. Ta san muddin bata samu damar magana da shi ba to tana tattare da ƙalubale da bata san yadda za ta fassara shi ba. Shi ne kawai shaidar da take da shi a gobe, shi ne kuma mutum ɗaya jal da zai taimaka wurin tabbatar da rashin gaskiyar su Mubi. Menene abin yi? Ta tambayi zuciyarta a sa'a guda tana mai ƙwanƙwasa steering wheel ɗin hannunta. Ba ta da sauran zaɓin da ya wuce mata ƙarasawa wurin aikinsa domin ta tabbatar da lafiyarsa a karon farko. Da wannan ta canza akalar motar zuwa Kinkino Road, sai dai irin bugun da ƙirjinta ke mata ta rasa gane dalilinsa. Haka ta iso ƙofar gidan ta yi fakin ta fito ta ƙarasa tana bubbuga ƙaƙƙarfan ƙyauren. Ganin Buzun ne ya buɗe ƙofar ya sanya ta sakin ajiyar zuciya cikin sauri. Ta gaishe shi tana faɗin, "Baba, ina ta kiran wayarka baka ɗauka ba, lafiya dai ko?" Ya murmusa a lokaci guda ya fito ƙofar gidan. "Wallahi wayar ce ta shiga silent, wato silent. Ni ban gani ba, sai da yanzu yaron gidan nan ya zo ya ce Alhaji yana ta kira ban ɗauka ba. Ya anshi wayar ya duba ya fidda min. Har ya ce wata lamba ma ta kira kusan sau 10. To ban san ko ke ɗin ba ce 'yan nan, ya aiki?" Ta murmusa da jin kalamansa. "Lafiya lau baba, dama batun wannan maganar ne, gobe ne za a shiga kotu. Shi ne zan ce ka zama cikin shiri don Allah." "Kar ki damu yarinya, insha Allahu a shirye nake. Lokaci kawai nake jira." Ta ji daɗin da har ya kasa ɓoyuwa a ƙasan zuciyarta. Ta bayyanar da shi ta hanyar sakin murmushi mai sauti. Ta yi masa godiya tana faɗin, "Sai goben baba, sai na ganka." "Allah ya kai mu 'yan nan." Ta juya ta shige mota hankalinta kwance. Ta bata wuta, sai dai cikin rashin sa'a gaba ɗaya abin da suka yi akan idon Barista Zainab, wacce ta fito daga maƙwabtan gidan da Buzu ke gadi. Duk wasu maganganu da suka yi akan kunnenta. Hakan ya sa Jamila na juyawa ta ɗaga waya ta fara kiran Barista Hisham. Gaba ɗaya komai da ta ji ta zayyana masa, daga nan ta kashe wayar tana murmushin jin daɗin bayanin da Barista Hisham ɗin ya mata. Idan har Jamila na da sauran damuwa a yanzu bai wuce inda za ta ga mai gadin gidan Injiniya Bukar ba, wanda ya ba da shaida a police station. Ina za ta gan shi? Ita ce tambayar da ke yawo a cikin kanta, domin ta ziyarci gidan inda ta samu sabon mai gadin da ya tabbatar mata an daɗe da korarsa. Ta tambaye shi garinsa amma ya ce bai sani ba. Tabbas tana da buƙatarsa domin shi ne kawai zai bayyana ma kotu cewar ba sa gida a ranar da al'amarin ya faru. Da wannan tunanin har ta iso gida ta wuce ta adana motarta kafin ta ƙarasa ciki. Yau ma kamar kullum kotun cike take maƙil har ma da waɗanda shari'ar bata shafe su ba. Shigowar alƙali ce ta dakatar da cece-kucen da mutanen cikin kotun ke yi. Suka miƙe tsaye, ya ƙarasa ya samu wurin zamansa, sannan kowannensu ya koma mazauninsa. Ba tare da ɓata lokaci ba alƙali ya ba da umarnin a ci gaba da sauraron shari'ar. Daga haka aka ɗora daga inda aka tsaya. Cikin nutsuwa Barista Jamila ta miƙe, "Ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta bani dama domin gabatar da wasu 'yan tambayoyi ga mutanen da Tuhuma. Objection, my lord, duba da yanayin client ɗina na kwanakin da suka shafe a prison, wurin da ya kasance baƙo a gare su, bana jin suna da ƙarfin da za su iya ansa tambayoyin da barista take shirin yi musu. Barista Hisham ya yi jawabin cikin muryarsa mai ƙarfin amo. A sa'a guda alƙalin ya kai duba gare shi, mutanen da suke tirjiya ma guard robbers ɗin da suke shigo da su su ne ba su da ƙarfin da za su ansa tambaya da fatar bakinsu. Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Hisham. So Barista Jamila, you can proceed. Thank you, my lord. Ta rusuna cikin girmamawa kafin ta isa inda su Sino ke tsaye. Idanunta cikin na Dini sannan ta fara magana. A ranar Laraba 25 ga watan Agusta, kun samu saɓani tsakaninku da Tarik a cikin gidansa, haka ne ko ba haka ba ne ba? Duk shiru suka yi, tamkar ba za su ansa ba. Sino ya ɗago ya ansa mata da haka ne. Shin ko za ku iya ba ma kotu labarin menene ya assasa hatsaniyar taku? Buɗe bakin Dini zai fara bayani Sino ya murje babban yatsar shi ta ƙafa. Dan ya san duk koma me zai fito bakinsa ba lallai ya zamana mai daɗi ba. Ya yi wurgi mana da shi shafot ne, shi ne yayansa ya tashi zai dake shi amma na hana shi. Thank you. Shin menene ma'anar furucinka na "you regret this, T-boy"? Ko za ka iya yi ma kotu bayanin abin da kalmar regret take nufi? Objection, my lord, Barista Jamila tana neman wuce limit ta tambayoyinta. Ƙorafi bai karɓu ba, Barista Hisham. Carry on, barista. Ya nuna Jamila da hannunsa, hakan ya bata damar risinawa. As my lord pleases. Cikin ƙunar rai Barista Hisham ya koma ya zauna. A zuciyarsa yana addu'ar kada Allah ya sa su watsa masa ƙasa a ido. Ina sauraron ka. Ta yi magana tana fuskantar Sino. Eh, ni ban san me kike magana a kai ba. Ni ban ce haka ba gaskiya. Ta juya ta nuna Dini. Ka tafi Zaria a ranar da misalin ƙarfe nawa ka tafi? Ya yi shiru yana mai neman abun faɗa, daga ƙarshe ya ansa da cewar wurin ƙarfe 6 na tafi. Ka isa can da misalin ƙarfe nawa? Misalin 7 na isa. Ta juya tana kallon Mubi. Kai kuma kana ina bayan wannan lokacin? Ina gida, ya bata ansa a gajarce. Ta kalle shi kafin ta girgiza kai, ta juya ga Sino tana son haɗa ido da shi, sai dai babu halin yin hakan kasancewar kansa a ƙasa yake yana wasa da ‘yan yatsunsa. Ta juya ga alƙali. A ranar Laraba 25 ga watan Agusta, mutanen nan sun shiga gidan Alhaji Badaru cikin ɗakin kwanan Tarik da yayansa abokinsu, inda wata 'yar tangarɗa ta gilma tsakanin yayan da shi Tarik, wanda ya same su suna shaye-shaye a ɗakin. A lokacin ne Hassan ya furta kalmar "You will regret this, T-boy" a kunnen Tarik. Bayan nan sun fito gidan da misalin 6:30 na yamma, inda Dini ya shaida ma 'yan sanda ya bar garin Kaduna zuwa Zaria da misalin ƙarfe 7 na dare, ya isa can da misalin ƙarfe 8, yayin da a nan ya shaida ma kotu cewa ya tafi misalin ƙarfe 6, ya isa can wuraren ƙarfe 7 na dare. Bayan kuma binciken 'yan sanda ya nuna cewar bai ma isa can ɗin ba sai misalin ƙarfe 11 na dare. Mubarak ya tabbatar ma kotu yana gida daga ƙarfe 6 na yamma har zuwa washegarin ranar, sai dai bayanin da 'yan sanda suka rubuta ya tabbata bai koma gida a ranar ba sai wurin ƙarfe 12 na dare. Ta gyara zaman rigarta ta fara takawa a hankali, sannan ta ci gaba. My lord, ta yin la'akari da samuwar bambancin statement ɗin mutanen nan da ke tsaye a yanzu da kuma wanda ke rubuce a nan jikin police report, hakan na nuni da cewa tabbas dukansu ukun suna da hannu dumu-dumu a abin da ake tuhumar su. Barista Hisham ya miƙe yana faɗin, My lord, har fa yanzu Barista Jamila ba ta da damar da za ta zartar da hukunci akan client ɗina, domin babu wani abu da ta yi presenting wanda ya tabbatar da cewar su ɗin suka aikata abin da ake zargin su. Objection sustained. Ta rusunar da kanta as my lord pleases, sannan ta ci gaba. Wannan shine cikakken bayanin da suka yi ma 'yan sanda, wanda ya bambanta da wanda suka yi a nan gaban kowa da kowa. Ta miƙa shi a rajistara wanda ya miƙe ya isar da shi ga alƙali. Wani malalacin kallo Barista Hisham ya jefe ta da a sa'a guda ya juyar da kansa. Ba komai yake ba shi mamaki ba sai irin rawar kan da take. Ita a dole ga wadda ta san makamar aikinta, tabbas sai ya rusa duk kowane shiri ta shigo da shi a yau ɗin nan. A ƙarshe ya ƙarfafa ma kansa gwiwa cewar sai ya san yadda ya yi alƙalin ya yi watsi da gaba ɗaya shari'ar ma. Ta kau da kai daga dubansa ta mai da shi ga alƙali tana faɗin, My lord, ina neman alfarmar kotu da ta bani dama in gabatar da shaidata ta gaba.
Kotu ta baki dama, ya faɗa bayan ya ɗago daga rubutunsa, yana gyara zaman gilashin fuskarsa yana duban su. Buzu mai gadi ya iso gaban witness box ya tsaya, ya yi rantsuwa tare da alƙawarin faɗin gaskiya. Sannan Jamila ta ƙarasa gabansa tana dubansa fuskar ta ƙunshe da ɗan murmushi. Baba, don Allah ko za ka iya sanar ma kotu cikakken sunanka da alaƙarka da gidan Alhaji Badaru? Ya daidaita tsayuwarsa a lokaci guda ya ƙara riƙe 'yar katangar da yake tsaye a cikinta kafin ya fara jawabi. Sunana Malam Habibu, ni mai gadi ne a maƙwabtan gidan Alhaji Badaru. Na gode, Malam Habibu. A ranar 25 ga watan 8 na shekarar 2016 da misalin ƙarfe 9 na dare kana ina? Ina gida a daidai wannan lokacin. Shin za ka iya tuna abin da ya wakana tsakanin lokacin da na ambata wanda ya danganci mutanen can da suke tsaye? Ta ƙarashe tana nuni da ɓangaren da su Mobi ke tsaye sannan ta dawo da hankalinta gare shi. Eh to, ina zaune daga cikin gida na gama haɗa shayi na sha, sai na fito ƙofar gida domin ɗauraye kofin kasancewar hakan al'adata ce. Yanayin unguwar akwai haske na dogayen fitilu, shi kuma ya taimaka min wurin ganin su yaran can sun taho da wani abu kamar kaya masu nauyi a hannunsu. Sun jefar da shi a gefen kwalbati, sun kuma koma sun shiga mota sun ja sun tafi. Sai dai ni ko a kaina ban kawo cewar mutum ba ne suka jefar, domin shi wancan Hassan shi ne na gane da kuma motarsa gaskiya. Da kyau Malam Habibu, shin su waɗannan yaran ya halayyarsu da ɗabi'arsu take a cikin unguwa, ko za ka iya yi ma kotu bayani? Ya shafi gefen fuskarsa a karo guda ya dubi inda su Dini ke tsaye, kafin ya sauke kai daga kallonsu ya ci gaba. A zahirin gaskiya kowa ya sani yara ne marasa jin magana. Ga su dai ba wasu manya ba amma duk wani shaye-shaye babu wanda ba sa yi. Ba sa ganin darajar kowa a unguwa, hakan ya sa kowa ma shayin giya shayin shiga shirginsu yake. Wani matsanancin farin ciki ne ya lulluɓe zuciyarta. Ta kalle shi tana faɗin, na gode Malam Habibu. A lokaci guda ta fuskanci alƙalin da ya ƙura idanunsa a kansu yana sauraron dukkan jawabin Buzu. Iyakar tambayoyina kenan, my lord. Lauyan wanda ake ƙara, ko kana da abin cewa? Yes, my lord. Barista Hisham ya miƙe bayan ya fito da wata brown envelope daga desk ɗinsa. Ya ƙaraso gaban kotun kafin ya fara magana. My lord, babu wata tambaya da za ta haɗa ni da mahaukaci. Mutanen nan dai mutanen da mutumin da bai san ina ke masa ciwo a cikin jikinsa ba, wanda ya shafe shekaru 5 yana jinya a gidan mahaukata da ke nan cikin garin Kaduna. Ya kai dubansa ga Jamila ya sakar mata makirin murmushinsa sannan ya ci gaba. Wannan medical report ne na Buzu Malam Habibu mai gadi a gidan Col Shu'aibu Tukur, wanda ya shafe shekaru 5 yana fighting hankalinsa a gidan mahaukata. A tare da ni akwai likitan da ya rubuta wannan report ɗin, wanda shine likitan da ya riƙa duba sa lokacin da yake psychiatric. Hayaniya mutanen cikin kotun suka fara yi, daga ciki kuwa har da Buzu da al'ajabi ya bayyana akan fuskarsa, duk da cewar ba komai na maganar Barista Hisham ya gane ba. Order in court. Alƙalin ya dinga faɗa cikin ɗaga murya, yana mai buga kundin gabansa da ƙatuwar gudumar da ke ajiye. Cikin ɗan lokaci wurin ya koma ya yi tsit tamkar babu halittar ɗan adam. Wani dogon mutum sanye cikin low coat ya iso gaban witness box ɗin da ke fuskantar na Malam Habibu. Ya yi rantsuwar faɗin gaskiya kafin Barista Hisham ya isa gabansa. Dakta, ko za ka iya sanar ma kotu cikakken sunanka da aikinka? Sunana Dr. Rilwan Hamza, ni psychiatric ne da nake aiki da asibitin mahaukata na nan cikin garin Kaduna. Dr. Rilwan, me za ka iya cewa dangane da wannan report ɗin? Shin ko za ka shaida wancan mutumin da ke tsaye gabanka kuwa? Ni na rubuta wannan report shekara 5 da suka gabata, lokacin Malam Habibu yana fama da cutar taɓin hankali. Shin za ka iya sanar da mu ya yanayin ciwon nasa yake? Eh to, yakan ɗauki lokaci yana cikin hayyacinsa, yayin da idan cutar ta motsa yana acting ne cikin nutsuwa. Sai dai kuma baya cikin hankalinsa kamar yanzu da yake tsayen nan, alamun hankali sun bayyana gare shi amma kuma baya tare da shi. Domin kuwa har gobe yana ansar magani, ma'ana bai ida komawa cikin hankalinsa ba. Na gode, Dr. Rilwan. Ya juya ga alƙali ya miƙa takardar kafin ya ci gaba da faɗin. Malam Buzu Habibu, kamar yadda Dr. Rilwan ya shaida ma kotu, ya shafe shekaru 5 yana jinyar ƙwaƙwalwarsa a gidan mahaukata. Na san kotu da kanta ma ba za ta taɓa ɗaukar shaidar mutumin da bai san ciwon kansa ba, balle ya san ciwon wani. Da haka nake roƙon alfarmar wannan kotu mai adalci da ta yi watsi da shaidar Malam Habibu ta kuma hukunta Barista Jamila na kawo mutumin da bai san Mutumin da ta san baya cikin hayyacinsa a matsayin wanda zai ba da shaida, duk kuwa da cewar tana sane da hakan ya saɓa doka da alƙadarin wannan kotu mai alfarma. Wani irin tashin hankali ne ya daki zuciyar Jamila, wanda har sai da ya bayyana akan fuskarta, hakan ya sa ta rasa abin cewa. Barista Nasib ne ya yi ƙarfin halin miƙewa yana faɗin, "Objection, my lord. Kamala, yanayi, zubi da tsarin Malam Habibu, duk wanda ya kalle shi ya san bai yi kama da mahaukata ba. Don haka ina roƙon alfarmar wannan kotu da ta bani dama domin yin tambayoyi ga Dr. Rilwan." Kotu ta baka dama. Ya isa ga Dr. Rilwan, wanda zufa ta gama jiƙa farar rigarsa har ana iya ganin sawunta. Ta kafe shi da ido sannan ta fara magana. Dakta, ka sanar da kotu cewar Malam Habibu ya kwashe shekaru 5 a gidan mahaukata. Shin ta wane dalili ne bayan fitarsa kuka bar shi ya fara aikin gadi a gidan mutane? Ba kwa tunanin rayuwar mutanen da yake gadi tana cikin haɗari? Ya daidaita zaman gilashinsa. Ba ni da masaniyar ranar da ya fara aiki da su. Ka ga wannan ba laifina ba ne ba. Wataƙila kuma suna da masaniyar lalurar tashi, taimako ne ya sanya suka ɗauke shi. Amma bayan da ka gano hakan, me yasa ba ku bincika ba? My lord, tambayoyin da barista ke yi ga Dr. Rilwan ba huruminsa ba ne. Ina ganin tunda Malam Habibu ya bar hannunsa, ai ba su da sauran wata mu'amala tsakaninsu da shi. Objection overruled. Cikin rashin ƙwarin gwiwa ya rusunar da kai, "My lord." Daga nan ya koma ya zauna, hakan ya sa aka sallami Malam Habibu da Dr. Rilwan suka koma inda suka fito, yayin da zuciyar Jamila ta riƙa harbawa cikin matsanancin sauri. Lauyan wanda ake ƙara, ko kana da sauran abin cewa? Yes, my lord. Ina roƙon kotu ta bani dama domin gabatar da shaidata ta gaba. To fa, turƙa shi. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a karo na.